Najeriya dai ta shiga wani marhala, marhalan da ko mun ƙi ko mun so, ƙasar Najeriya a cikin yanayin da ake ciki yanzu akan tafarki take ta dimokuraɗiyya. Canja wannan tafarki ɗin ko ta hanyar juyin mulkin soja ko ta hanyar fito na fito da kafa gwamnatin musulunci, wannan al'amari ba zan ce ba zai yiwu ba, amma al'amari ne da kwakwalwar ɗan adam ma mai tunani a wannan lokacin da ba ma zai yi wannan tunanin a yanzu ba. Wannan dai tsarin da ake bi na a yi zaɓe, a kafa shugabanni, a saɓi wannan da wannan, shine yanzu ake tafiya. In ana son wani canji ne can gaba, wannan kuma laisa alallahi bi aziz, ba wani abu ne wanda girma a wajen Allah ta'ala ba. Amma mu yi amfani da hankali, muna rayuwa ne a cikin duniya wacce ake ce mata alamul asbab wal musabbabat. Cikin wannan irin duniya muke rayuwa, duniya ce komai yana faruwa ne da sababi. Ba wanda za ka je ka tattare ka zauna a guri ka ce abubuwa su gyaru su kenan sai su gyaru. Ba haka ne duniya take ciki ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Matukan ba a gyara abin da ke cikin zukata ba, zukatanmu ba mu yi wani abu mu ba al'ummar nan tarbiyya su fahimci ma me muke nufi, me muke so mu aiwatar, yaya al'amuran suke, mu kanmu mu gyara zukatanmu, sannan Allah ta'ala sai ga ikhlasin mu, sai shi ma ya nemi taimaka mana, sai ya kawo gyaran da muke so. Abun ba zafin kai ba ne, ba iya magana ba ce, ba tsageranci ba ne. Addinin musulunci bai gina akan irin waɗannan abubuwan ba. Abu ne na hikima, hikima ce da kuma ilimi. Allah ta'ala ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. To in kana so ka kira mutane ka hana zalunci a cikin al'umma, to ai akwai wajibul hal a cikin wannan lokacin. Yanzu wajibul hal mu da muke cewa a zo a yi zaɓe, yan shi'a su shiga a yi abin nan a cikin wannan al'amura, me muke nema? Ni da nake wannan magana yau shekara watanni nawa ina wannan silsila na lakcoci, me nake nema? Wani ne ya ban kuɗi ya ce na kira a zo a yi abubuwa na siyasa. Ni ba ruwa, ni ba PDP nake wa kamfen ba, ba APC ba, ba wata siyasa ta Najeriya ba, ruwana da wata siyasa ta Najeriya. Amma abu ne na hakika, tunda mun riga mun karanta mun gani a tarihi irin cutuwar da 'yan shi'a suka yi a duniya saboda rashin shiga irin wa'annan al'amura ɗin. Ku karanta tarihi ku gani. Ko Hezbollah yanzu da take Lebanon da ta tsunduma cikin siyasa, sai Nasrallah kwanan nan aka hira da shi a cikin talabijin ɗin Mayadin. Duk wanda ya saurari maganganun Sayyid Nasrallah, shugaban Hezbollah, ya zai tabbatar da cewa tsarin shi'anci daban yake da na sunnanci. Tunani na shi'anci daban yake da na sunnanci. Sai Nasrallah a fili ya nuna ishe ko da yau za a ba su gwamnati a Lebanon, ya zama da shugaban ƙasa ɗan Hezbollah ne, gwamnoni ɗan Hezbollah ne, ministoci Hezbollah, shugaban majalisa duk ɗan Hezbollah. Inda za a waye gari a yi haka a Lebanon ba za su karɓa ba, ba wannan ne a gabansu ba. Ba ainihin reality na kawo gyara a cikin al'umma shine a koma gefe a zama dole sai an kafa gwamnatin musulunci sannan za a taimaka al'ummar da sai duk gaba ɗaya talakawan da ake zalunta sun mun mutu kenan ko? Sai kowa talauci ya gama kashe shi sannan to waye zai zo ya gyaran kuma? In aka samu dama ta waɗansu waɗanda za su iya shiga su yi abin da ya dace, to su shiga su yi abin da ya dace. Amma kasancewa ana nuna cewa wannan ba shi ba ne, wannan ba shi ne, ba ita ce hakika ta shi'anci ba. Waɗanda kuma a cikin 'yan shi'a ɗin su ma suke da ni tunanin su shiga siyasa domin su gina kansu, to ku ba su su shiga su ma. Duk wanda yake da tunanin ya shiga cikin siyasa ko ya kira mutane su shiga cikin siyasa domin shi ma ya cika aljihunsa, ya yi amfani da daman 'yan shi'a ya cika aljihunsa, Ubangiji subhanahu ta'ala ana nan zai tona masa asiri kowane ne. Akwai ƙungiyoyin shi'a waɗanda suke kiran a zaɓi waɗansu shugabanni. Ba ruwanmu da waɗanda suke irin wannan ra'ayinsu ne.
In yau aka samu wata ƙungiyar Shi'a ta ce 'yan Shi'a wa mabiyansu su zo su zaɓuwa ne, to su zaɓe shi, su sun tantance shi a gurinsu, sun ga ya cancanta. In wasu kuma 'yan Shi'an su ma suka fito suka ce su ma a zaɓuwa da wanda ba wancan ba, su ma a je a zaɓa. Abin da muke so shine a taimaka wa al'umma, a ba da gudunmawa. Ya zama 'yan Shi'a suna da tasu gudunmawa da su iya bawa al'ummar Najeriya.